Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka kuma barkamu da saduwa a cikin shirin Alƙalami Ya Fi Takobi. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Miss Flower. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Rigar Aro, wanda yake zuwar muku duk ranar Juma'a, wallafar Miss Flower. Sunana Miss Flower, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, makon da ya gabata mun tsaya ne inda Baba yake cewa, Baba ‘yata ce wannan, sunanta Maryam, ya faɗa yana janye ni daga jikinsa. Kan uban can a wani gidan shegiyar ɗiyar karuwa za ta zauna, cewar tsohuwar. Ke fa Deluwa, matsalata da ke wani lokacin san baki da tunani ko rikicin tsufa ne oho. Yaya ka yi haƙuri ka yi wa Deluwa uzuri, ka san rikicin tsufa, cewar wata mata mai kama da tsohuwar. Hannu ta sa ta janyo ni daga jikin Baba ta ɗan riƙen hannu sai washe jajayen haƙoranta take yi. Yawwa Baraka, dan Allah ki kula min da ita ta bar wannan kukan, yanzu za ni gidan su mahaifiyarta. Insha Allah gobe za mu koma Kano ma. Ya faɗa yana wucewa bayan ya shafa kaina. Tau, ke mai tunani yanzu na ga abin da za ta yi miki da kika ɗauko ta. Cewar Deluwa wadda da gani ka san ita ta haifi Barakar. Ke ni dai Allah raba ni da zancen banza, ke yanzu diba ki ga yadda yarinyar ke da kyau haka, in kin auna mun ɗora ta ta bi su Batula, nawa za mu dinga caska ne, za ki jawo mana salalan tsiya. Ta faɗa tana ture ni daga jikinta, idan na fahimta saboda Baba ne ta ja ni jikinta ɗazun. A hayye uwar 'yan dabara. Tau, ina jin kin ji ya ce gobe zai koma Kano da ita, uwar son kuɗin bala'i, cewar uwar. Ke dan Allah raba ni da haukar ki Deluwa, ke yanzu hauka muke za mu bari wannan damar ta kucce mana? Ai duk yanda za a yi dole ki zuga Baba ya tilasta masa barinta a nan gidan. Ta ƙarashe da gatsini. Mu kam mun yi gaba, Allah dai ya sa yau mu linka sau 5. Cewar ɗaya daga cikin 'yan matan da suka sha foundation, su biyu ne kowacce ta kinkimi bokitin awararta. Bin su na yi da kallo don ni har yanzu wallahi na gaza gane kan gidan. Sam zuciyata ta kasa amincewa da Deluwa ce mahaifiyar Baba. Yawwa Batula, don Allah ki taho min da kaza in an dace. Cewar Deluwa tana washe haƙoranta da har kore suka fara. Jar uban can, ke fa Deluwa haka kike sai kwaɗayin bala'i. Ni ke ɗaga buje amma ke da cin daɗi, sannan kuma ki ta zuba ruwan bala'i laifi ƙanƙani. Cewar wadda da gane ita ce Batular. To don uwarki ban isa na ci abinki ba ne? Ni fa na haife ki, na haifi uwarki, ta kuma dawo min da ku. Tun kuna ƙanana na riƙe sai yanzu. Ta wai ni na aike ki ɗaga musu bujen shegiya mai zubin ifiritu, cewar Deluwa cikin bala'i. Dariya duk suka kwashe mata daga jikokin har uwar tasu. Ke Deluwa, in bata ɗaga buje ba, ai wallahi da kin jima da daina cin shinkafa da jarmiya, cewar ɗayar. Tsaf na fahimce su, tunda ni ma na yi rayuwarsu, sai dai ni kam tawa da na yi a baya mai aji ce ba irin tasu kucakai ba. Taɓa baki na yi, kana na ɗauki jakata da ta kayana, na nufi 'yar rumfar da ke tsakar gidan, wajen da yaloluwar tabarma na zauna. Wayata na janyo, na fara 'yan latse-latse na, duk da suyar da raina ke mai. Ji na yi alamun ana kallo na, ɗago idona na yi, na sauke su kan tsohon wanda yake mahaifin Baba. Idanunsa ba kan ko'ina suke ba, sai kan ƙirjina da ya ɗan turo ta gaban rigar atamfar da ta kama ni. Gabana ne ya yi muguwar faɗuwa, don haka na yi a'uziya kana na janyo mayafi na lulluɓe ƙirjina. Ina jin su Deluwa da ita ƙanwar baban na min magana, na yi banza da su na ci gaba da wasa da wayata. Misalin ƙarfe 9 Baba ya shigo cikin gidan, gaida sa na yi sannan na ɗora da tambayar goben za mu tafi. Cikin damuwa ya dube ni ya ce, mahaifinta ya ƙi amincewa Maryam, ki zauna a nan. Insha Allah zuwa wani satin zan dawo ɗaukan ku, domin na san ya huce.
Ni gobe zan koma, ya faɗa yana share ƙwalla. Tabbas na san zan shiga tashin hankali idan har ya bar ni a nan, amma ganin yana cikin damuwa kada na ƙara masa, ya sanya na ce masa ba komai. Nan ma suna da kirki. Haka muka yi sallama da shi na tashi na shigo ɗayan ɗakin da na ga Deluwa da Baraka ba su shiga ba. Ƙatuwar katifa ce sai birjik kayan kwalliyan 'yan matan. Hakan ya sanya na gane na su Batula ne. Alwala na je na ɗauro, na dinga sallah ko zan samu sauƙin abin da ke damuna. Rage kayana na yi, na saka na bacci. Kana na kwanta ina latsa-latsa da wayata. Ƙur'ani na shiga na fara karantawa. Ganin damuwar ta kasa saki na, na jima ina karatu. Kana na ji hayaniyar na nufo ɗakin da nake. Yaya ɗakin aka yi, sannan su Batula, Deluwa, Baraka da ɗayar budurwar da ban san sunanta ba suka shigo. Ba su kula ni ba su duka. Kaji ne guda biyu, kowa ta hau yaga suna ci kamar mayu cikin zalama. Jar uba, gaskiya kazar nan ta yi daɗi. Ko banza na ci ladan wahalar da na sha, cewar ɗayar budurwar. Shegiya Hajjaju, ina jiyo fa ihunki daga ɗakin da muke ni da Kabiru, cewar Batula tana sakin dariya. Haka dai suka yi ta sakin maganganun batsa. Iyayen na jin su suka yi banza suna ta yagar kaza. Sai da suka taune ƙashin tas, kana iyayen suka miƙe suka fice. ‘Yan matan ne suka fara kiciniyar cire kayan jikinsu zuwa na bacci. Haka suka kwanta babu sallah babu salati. Bayan sun tura ni can kusurwar katifa. Washe gari da safe baba ya yi min sallama ya tafi. Bayan nan na komo ɗaki na kwanta ina tunanin rayuwa. Muryar Hajjaji na ji ta ce, "To Muskila, idan zaki taho mu je ki siya abin karin kumallo ki taho. In kuma haka zaki zauna to dan wallahi babu mai ciyar da ke." Ta faɗa tana janyo hijabinta tana sakawa. Miƙewa na yi nima, na saka wata hijabin da na gani kan katifar har ƙasa ta kai min. Kana na buɗe jakata na ɗauki purse ɗita na ce, na shirya. Bata ce min ƙala ba ta yi waje, yayin da na bi ta a baya. A tsakar gida muka tadda Batula na cin biredi da shayi, yayin da Daliluwa ke gefenta tana ta roƙonta ta rage mata. Ɗauke kaina na yi daga duban na taɓa baki don sam tsarin su bai yi min ba. Yau kwana na 2 a gidan su baba, na waye sosai da halayyarsu, na gane kalan kowanne daga cikinsu. Ashe Deluwa ba ita ta haifi babana ba, mahaifiyarsa ta rasu, kuma shi kaɗai tilo ta haifa. Gidan wani irin mugun zama ake yi da kowa bai da arziki. Mai gidan kansa ba ƙaramin tantiri ba ne, duk tsufansa sheƙe ayarsa yake yi da 'yan talla. Ranan ma da Batula na gansa a soro yana latsa ta duk da kasancewar ta jikansa, ita kuma ko a jikinta sai ƙara tura masa ƙirji take yayin da ya dage da matsa ta da yamusasshen hannunsa. Haka dai rayuwar take tafiya, kullum daga tunanin Sheikh sai na mama shi kenan a raina. Bani da wani abokin hira domin su Batula da Hajjaju idan suka fice ba su dawowa sai wajen 11 dare. Waya ta ce ta yi ƙara, hakan ya sanya na ɗauka cikin farin ciki. Babana, ka kusa dawowa? Shiru ya yi ta ɗayan ɓangaren sannan ya ce, Maryam, abubuwa sun kacame min domin na samu aiki a wani kamfani, kuma sai na yi sati 3 cir ina aiki kafin su yarda da ƙwarewata. Don haka ki yi haƙuri ki zauna. Insha Allah ina samun lokaci zan shigo, ya faɗa. Murmushi na saki mai sauti sannan na yi masa fatan alheri kan aikin da ya samu. Kana muka yi sallama. Maganar gaskiya har raina na tsani zaman wannan gida domin sam ba su da arziki. Arziki ba wai na dukiya ba, na zama da mutane. Ina cikin tunanin yadda zan kai wannan tsawon lokaci haka na ji an banko ƙofar ɗakin. A firgice na kalli ƙofar. Baraka ce tsaye ta wani riƙe ƙugu tana jijjiga yayin da take taunar cingam irin na cikakkun 'yan iska. Murmushi dai na sai ta tuna min wani lokaci cikin rayuwa da na yi a baya cewa na yi barka da dare. Ya mutsa baki ta yi sannan ta ce, ki je ana sallama da ke a waje. Batula ta turo miki shi. Kuma sauran ki ce masa za ki wulaƙanta shi yanda na ga kina fama da girman kai, ta faɗa tana watsan harara. Miƙewa na yi na fita, ba don komai ba sai don ganin waye wannan da bai san ni ba ma za ya zo daga labari. Wani farin saurayi na gani tsaye ya sha koren yadinsa, kansa ɗauke da hula mai sunan tashi da ƙwaƙwa irin ta Saudiyyan nan. Murmushi ya fara yi yana nufo ni, ni kuma na coge a waje ɗaya na harɗe jikin bango ina bin sa da kallo. Amma gaskiya kin haɗu kamar yadda Batula ta ce. Gaskiya akwai kaya, ya faɗa yana ƙare min kallo. Dubansa na ci gaba da yi, sannan na taɓa baki na nufi gida. Ina jiyo sa yana ta magiyar na tsaya, amma a ganina magana da irinsa ma zub da aji ne, shi yasa ban ce masa ƙala ba. Kicibis muka yi da mai gidan a zaure, da shi da budurwa yana taɓa ta, kasancewar zauren babu haske, ga duhun dare ban ga fuskar ta ba, kuma ban ga abin da suke yi ba. Na shige ciki bayan na ce Allah ya shirya a zuciyata.
Ɗaki na koma na kwanta, duniyar tunanin Sheikh Sabir ɗina na tsinduma. Komai nasa burge ni yake. Sosai nake jin kewarsa na damuna, amma ya zan yi? Sai dai haƙuri. Ina wannan tunanin bacci yayi gaba da ni, dan ban ji ma shigowar su Batula ba. A ɓangaren Sheikh Sabir da Maryam kan sai na yayi mata nasiha mai ratsa jiki, kana ya samu ta dawo daidai. Sai kuma ita ma da ta tuna irin azabar da ta sha lokacin da take fama da soyayyarsa, da ƙyar da siɗin goshi ya samu mahaifiyarsa ta amince da ƙarin aure. A yanzu komi ya kammala, sai jiran ranar da aka yanke a sha biki. A ɓangaren Alhaji Musa, tunda aka ce saura ɗaya sati biki 'yar tasa guda har da yake matuƙar so ta birkice masa kan ita ta fasa auren Sabir. Rarrashin duniya yayi amma sam ta ƙi saurarar sa, domin har wani zabura take idan ta ji an ambaci aurenta da ke saura sati ɗaya. Hakan ya sanya ya kira abokinsa Malam Isa don su samo maslaha. Sun tattauna sosai kafin na Malam Isa ya ce zai tuntuɓi mahaifiyar yarinyar da suka yi magana a kanta, ya ji in za ta amince da buƙatar Alhaji Musa. A ɓangaren Mama, kullum aikin ba ma mahaifinta haƙuri take kan ya amince da ni da kuma yafe wa mijinta, amma sam ya ƙi bata amsa. Duk da abincin da take ci mai kyau haɗe da ganin mahaifanta, tunanina da na mahaifina ya hana ta samun sukuni, domin ita ma kullum cikin aikin tunani take. Zaune take misalin 2 na rana tana tunanin rayuwar mu kwanaki da suka wuce cikin farin ciki, fara'a da annashuwa. Amma daga zuwa ban haƙuri komai ya burkice musu. Ƙarar wayar ta ce ya katse ta, cikin farin ciki ta cira. Da baban Maryam, ya gida, kana samun abinci dai ko? Dariya ya saki mai ɗan sauti sannan ya ce, mai kyau kenan, ina lafiya lau, ina samun abinci daga gidan Alhaji Musa. Da yake na faɗa masa kun yi tafiya, to shine ake aikon daga gidansa. Masha Allah, Allah ya biya su da alkhairi. Ai kuwa mutanen kirki ne, za ni gidansa na yi masa godiya idan na dawo. Murmushi mai sauti baba ya sake kana ya ce, mai kyau, yaushe kike tunanin mahaifinki zai amince da ci gaba da zaman mu? Cikin sanyin murya mai nuna alamun sarewa. Shiru ita ma mama ta yi sannan ta ce, insha Allah zai amince, za mu koma rayuwar mu ta baya. Ni Maryam ma na fi ji, ta faɗa tana share ƙwallar da ta sauko mata. Wallahi kuwa mai kyau sosai, ni ma Maryama take bani tausayi, domin na tabbata haƙuri kawai take da zaman gidan nan. Domin tun daga mai gidan har ƙasa sai dai shiryar Allah, ya faɗa. Allah zai kawo mata ɗauki. Cewar mama, insha Allah, shi yasa na amince da batun Alhaji Musa kan aurenta da yake so ya haɗa da wani malamin addini. Tauda da ɗiyarsa ne, sai kuma ta tubure ana ma dai kyautata zaton sihiri aka yi mata kan ta ƙi amincewa. Tau shine ya nemi alfarma haɗa auren Maryam tunda ita ɗiyar tasa ta ƙiya, amma me kika gani, ya faɗa. Shiru mama ta yi kana ta ce, gaskiya baban Maryam, ba wai na ƙi taka ba ne, sai dai akwai wanda Maryam take so, ta faɗa. Murmushi ya saki ya ce, take kina tunanin za a aure ta ne? Ya tambaya. Gaskiya baban Maryam, wanda take so ɗin ma sam baya yin ta, don a yanda na fuskanta ma ita take son shi. Shi bai ma san tana yi ba. Ta faɗa tana sauke numfashi. To kin ga ba ma ya da ra'ayin aurenta. Haka za mu zuba mata idanu babu aure bayan kin san rayuwar da ta yi a baya? Gaskiya ina tsoron wani abu ya kuma giftawa tsakaninta da wani. Kuma idan muka ce a'a, muna da tabbacin mahaifinki za ya amince da mu nan kusa? Ke kin san kuma halin gidanmu. Don dole za su tursasa mata su takura mata. A yanzu ina nan amma wallahi sam hankalina ya ƙi kwanciya da inda na baro ta na 'yan kwanaki. Bare a ce nan za ta yi ta zama, ya faɗa. Tabbas duk abin da ka faɗi gaskiya ne. Allah Ubangiji ya sa alkhairi za a ƙulla, ta faɗa. Amin ya Allah, ya ba ta amsa. Sun jima suna ɗan hira kafin nan suka yi sallama. Tun safiyar yau nake ta jin faɗuwar gaba, na rasa dalilin haka. Bayan sallar isha'i na ja Ƙur'ani ina karantawa. Bacci ne ya fara ɗauka ta, kasancewar yau gidan babu hayaniyar su Jeluwa da Baraka. Dan tun yammaci suka tafi biki har yanzu ba su dawo ba. Hakan ya sanya gidan yayi tsit. Hirarraki daga maƙota da hanya kawai. Cikin bacci na ji ana shafa ni kamar wasa, na ji abin na gaba. Ji na yi an matse ƙirjina da ɗan ƙarfi, hakan ya sanya na miƙe a matuƙar zabure. Ido cikin ido muke kallon juna, ja baya na dinga yi yayin da ya ci gaba da dumfaro ni har sai da muka kai ƙarshen katifa. Sai ƙoƙarin cire wandonsa yake yi cikin rawar jiki. A ɓangaren Sabir, soyayyarsu suke sha shi da Maryam abinsu kullum cikin kula da tattalin juna suke. Sosai Maryam take basa kulawa, can cikin ransa sam baya son auren.
Domin gani yake kamar ba zai iya adalci ba, domin ƙaunar da yake yi wa Maryam ɗinsa baya ji zai iya yin rabin ta wa wata ɗiya mace bayan ta. A gaskiya maganar auren da mama ta yi min da wanda ban sani ba ta yi matuƙar girgiza ni, domin sai nake ji kamar suna shirin datse min burina guda da yayi saura a duniya. Wato na kasancewa inuwar aure guda da Sabir, amma da mama ta nusar da ni haɗe da su sake yin tunanin rayuwar da zani faɗa in har na ƙi amincewa, domin ina da tabbacin gidan nan da nake zaune daga mai gidan wanda yayi niyyar yi min fyaɗe daren jiya. Allah ya taimaka iyalansa suka dawo kafin ya aikata hakan gare ni, da mutan gidan sam babu imani a zukatansu. Don haka na yanke hukuncin amincewa da batun mahaifana. Mama ta nemi alfarmar mahaifinta ya amince da zamana a kusa da ita, tunda saura sati 2 kacal ya rage na tafi gidan aurena. Ya kuma amince ganin halin da ɗiyar tasa ta shiga na damuwa akan ƴarta. A ɓangaren Sabir ya yi 'yan gyare-gyarensa wanda ba za a rasa ba don tarbar amarya, duk da ko allura ko tsinke bai tanada ba da sunan lefen amarya. Sai ma ƙara gyare matarsa da yake da kayan alatu. Haka zalika a ɓangaren mahaifansa, sam babu wanda ya yi tunanin tanadar wani lefe, dan auren ma Allah ya ƙaddara za a yi sa ne shi yasa. Maryam hankalinta a kwance yake, ganin yadda sam hankalin mijinta baya ga sabon auren da za ya yi, sai ma ƙara tattalinta da yake yi. Na koma gidan su mama, kuma alhamdulillah na samu karɓa ga duk ilahirin gidan banda abokiyar hamayyarsu. Sosai suke ƙoƙarin gyara ni don na zama tamkar sabon wata mai haske. Duk da launin fata ta baƙa ce, ba ƙaramin kyau da ɗaukar idanu nake yi ba. Sai dai na ɗan rame sosai, domin har yanzu zuciyata ta kasa juriyar rashin Sabir da zan yi. Duniya kenan. Aka ce rawar 'yan mata, na gaba ya koma baya. Haka ne mana, tunda ni 'yar tsana, duk izzata, gashi soyayyar namiji guda na barazanar ɗaukewar numfashina. Haka rayuwa ta yi ta tafiya. Mama da 'yar uwarta ba ƙaramin ƙoƙari suka yi ba don ƙayata ni da kayan ɗaki da na kicin na alfarma, tunda kwanakin auren suka fara matsowa. Sosai mama, mahaifiyarta da 'yar uwarta ke min nasihar aure, wanda akasarin komai bai wuce na yi haƙuri. Faɗin gori da tsegumin da na sha na za a yi aure na a gidan nan baya faɗuwa, duk da ni sam bai ɗaɗa ni ba. Maman su Husaina sosai ta yi min sutura masu kyau kusan kala 15. Yau ta kama sauran kwana 2 ɗaurin auren wanda za a ɗaura a Kano, kamar yadda baba ya sanar da mu. Don haka su mama Husaina da kakata suka shirya kamu. Abun takaici har aka watse taron kamu babu dangin ango ko guda. Habaici gori mun sha, dan dariya aka dinga tuntsira mana. Ni abin sam bai daman ba, domin maganar gaskiya tunanina ma baya kansu bare shirmen su. Na tsunduma cikin rayuwar da zan yi tare da ciwo da mikin Sabir da ke zuciyata. Yau ta kama ranar da za a ɗaura aurena da wanda ban sani ba. Faɗin tashin hankalin da rashin natsuwar da nake ciki da ta tunanin yanayin da zan riski kaina ciki ya sanya na kwanta kan katifar ɗakin ina mai zubar da ƙwalla mai ɗumi. Allah ka bani ikon cinye wannan jarabawar taka. Allah ka yaye min cutar son wanda ya tsane ni da nake yi. Allah kada ka bani ikon cutar da wanda zan aura ko da kaɗan ne. Allah ka bani ikon yin biyayya a gare sa, ka bani ikon kyautata masa tare da bin dukkan dokokinsa, matuƙar ba su saɓa maka ba. Na faɗa yayin da na fashe da wani kuka mai matuƙar ban tausayi. Muryar mama na ji ta amsa da amin, yayin da ta nufo katifar da nake kwance ta janyo ni jikinta. Ina jin saukar hawayenta a bayana. Cikin sauri na ɗago na ɗora hannuna kan fuskarta na fara share mata, tare da jujjuya kaina alamar kada ta yi kuka. Ita ma share min hawaye ta fara yi, sannan ta matse hannuna cikin nata. Cikin juriya ta fara cewa, Maryam, yau ranar farin ciki ce a gare mu. Bai kamata ki dinga tsiyayar da hawayenki irin haka ba. Komi da kika gani a duniyar nan muƙaddari ne daga Allah. Don haka sai mu yi ta addu'a Ubangiji ya sa wannan auren da za a ƙulla ya zamto alkhairi a gare ki da mu kanmu mahaifanki. Ta ƙarashe da murmushi a kan fuskarta. Murmushin ni ma na maida mata. Kana na gyara zamana na ce, ina Husaina ne? Na ji ta shiru bata zo ta dame ni ba. Ai sun tafi Kano tun ɗazu, za su je jere. Su Hassana kuma sun tafi taho da mai lalle. Ni bara na je tsakar gida, muna ta samun baƙi. Ta faɗa tana miƙewa. Misalin 11:30 baba ya kira mama tare da shaida mata an ɗaura auren. A lokacin ana cire min jan lallen da ke ƙafata.
Tare da zana min baƙi a hannu. Wasu hawaye ne suka gangaro min masu ɗumi. "Iye, amarya, kukan farin cikin ne?" Cewar mai zana min lallen. Murmushi na sakar mata, nan dai aka dinga fatan alkhairi. Sosai lalle na yayi kyau, sai santinsa ake yi har suka fara bani dariya.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Alƙalami Ya Fi Takobi. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Mun gode.